Cikin haka wannan maganganun da aka yi a cikin Qur'ani la dhikra, akwai abun ambato, akwai abun tunatarwa, amma liman kana lahu qalbun, ga wanda ya kasance yana da zuciya mai hararo abin da Allah ke nufi. Dan kar ya kasance ɗan adam lokaci ya ƙure mai wannan tunatarwan ya yi ta a lokacin da ba za ta mai amfani ba. Waji a yawma idin bi jahannam yawma idin yatadhakkaru al-insanu wa anna, ba za ta amfane shi ba, an samu matsala kenan. To yanzu ne za ka yi ta amfani ka. Allah ka amfanar da mu da alƙur'ani. Sai Allah ya ce wa
ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب.
ولقد حقيقة خلقنا السماوات والأرض، Allah ce mun halicci sammai a ɗaiɗaikunsu guda bakwai, wal arda da ƙasai su ma guda bakwai, wa ma bainahuma da abin da yake tsakanin sammai da ƙasa. Halittu da za ka iya cewa wane da wane da wane cikin halittu, Allah ce duk mun halicce su ne fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki shida, kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Wannan wani kwanaki ne? Kwanakin duniya ne, ba kwanakin lahira ba. Domin aka ƙirga da kwanakin lahira, to kirgan lahira wani abu ne daban. To ai wannan halittar kuma ta duniya ce. To he malaman tafsiri suka ce wannan kwanakin duniya ne Ubangiji ta'ala ke nufi. Domin kwanakin lahira ne, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddu. Yini ɗaya a wurin Ubangiji ta'ala, yinin lahira kenan, ka alfi sana, kamar shekara 1000 ne, mimma ta'uddu, cikin abin da kuke iya kirgawa a duniya. To sai suka ce a'a, wannan sittata ayyamin ai ayyamin duniya ne. Mun gane ko? Ubangiji ta'ala ce a wannan tsakanin ne wannan halitta. Wa ma masana min lugubin, Ubangiji ta'ala ce kuma gajiya ko ainihin gagara ba ta same mu ba a lokacin wannan halitta. Domin idan muka kalli girman halitta da yanayin yadda aka yi aiki, to idan aka dawo da aikin zuwa ga ɗan adam aka ce yi shi, to sai an samu ɗaya daga cikin biyun nan ko duka a kan shi na yanayin fuskantar aiki, ko ba haka ba ne? Yanzu duba halittar sama, duba ƙasa, gima-giman halittu ne. To in ka kalle su sun yi girma, eh, ka tabbatar da haka. To kai idan aka ce to yi wani aiki mai girma a mustawarka, watan a tsarin ka girmansu ya kai girman aikin halitta sama da ƙasa, ba shakka in ka gama masaka gulubi, wallahi sai ka gaji, ko ba haka ba? Kai yi an samu wani abin da ka gaza ka yi shi. To amma Ubangiji ta'ala ce mu mun halicci wannan, amma wa ma masana millu. Wannan maganganu, kamar yadda malaman tafsiri suke cewa, maganganu ne wanda Yahudu ne suka zo suka tsare wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tambaye su. Wasu ruwayoyin kuma suka ce a'a, sun halarci fadan ma'aiki ne suka yi mai tambaya akan halitta da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi dan su fitar da wani abu da suke ganin suna akai kuma dalili ne akan haka. Ubangiji ta'ala dai ya ce wala qad khalaqna samawati. Wannan as-samawati kamar yadda na ambata sammai ne guda bakwai. Ubangiji ta'ala ya ce mun halicci su, ya ce wal arda da ƙasa. Wannan tsarin halittar a ayan haka ya zo, mun gane ko? Amma a hadisin da al-Imam Abu Huraira ya ruwaito, da manzon Allah ya faɗi tsarin yadda Allah ya yi halittar, ba sammai ba ne farko, ƙasai ne. Hadisin ya tabbata a cikin Sahihi Muslim, mun gane ko? Al-Imam Abu Huraira ya ruwaita hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya dafa Abu Huraira. Me yasa aka ruwaito he da ya dafa shi? Saboda duk wata magana da manzon Allah sallallahu alaihi zai faɗa, ana so a ruwaito ta da tsarin yadda ya faɗe ta dan ta tasiri ga mutane. Mun gane? Misali, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana so ya hana sahabbai wani abu, ya hana su na ɗaya, ya hana su na biyu, amma da zai faɗi ƙaunin zuri, zancen ƙarya, aka ce kana muttaki'an fajalasa. Da yana kashin gida ne, sai suka ce sai da ya tashi ya zauna. Watan ya rabe Ma dan ya nuna wannan lallai tana da tasiri sama da waɗancan. Mun gane? To irin wannan shine malamai suke cewa hadisin an ruwaito shi ta hanyar musalsal. Hanyar da aka bi aka ruwaici hadisin, tsarin da annabi ya wurdin hadisin shine musalsal. Qul ma ala wasfin ata kadhaka qad haddathani qa'ima aw ba'd an haddathani tabassama. Mun gane musalsalin hadisi kenan. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dafa sayyidina Abi Hurairah, ya ce ya Abu Hurairah, inna Allah khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-arshi yawm as-sabi'. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya halicci sammai da kasai da abin da yake tsakaninsu a kwanaki 6, sannan ya daidaita akan al'arshi a kwana na bakwai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khalaqa turbata yawm as-sabt, turbayar ƙasa Ubangiji ta'ala ya halicce ta ne ranar Asabar. Wa khalaqa al-jibala yawm al-uhud, ya halicci duwar wasu ranar Lahadi. Wa khalaqa al-ashjar yawm ithnain, ya halicci bishiyoyi da tsirrai ranar Litinin. Wa khalaqa ash-sharra aw al-makruha, ya halicci sharri ko kyama, abin kyama, abin ki ranar Talata, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa khalaqa an-nura yawma arbi'a, ya halicci haske ranar Laraba. Wa basta fihi dawabi yawmil khamis, sai ya halicci sauran dabbobi ya watsa su a ban ƙasa ranar Alhamis. Ya ce wa khalaqa Adamu, ya halicci Adam alaihi salatu wassalam min yawmil juma'ati, a ranar Juma'a, ba'da al-asr, bayan da asar, min akhir sa'atin min akhir khalqatin baina asri ila ghurubi shams. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an halicci Adam ranar Juma'a bayan la'asar, shine ƙarshen halitta. Daga bayan la'asar zuwa faɗuwar rana Allah ya halicci Adam. Ya ce min jami'i adimil ard, daga dukkan kalan ƙasa Allah ya haɗa ya halicci Adam alaihi salatu wassalam. Waja'a banu, sai ‘ya'yan shi suka zo ala qadri adimil ardi, a gwargwadon kala-kalan ƙasan da yanayinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min hal aswad, ciki akwai baƙaƙe daga baƙar ƙasa kenan. Kaga wannan jinsin ai lambar mu ta fito ko? Eh, yi ma ya to dole ke kabbara mana tun da lambar ka ta fito. Manzon Allah sai ya ce wal ahmar, da jajaye ko? Sai ya ce wa baina zalika, da wanda yake tsakanin haka. Kaga hadisin Muslim ne. Manzon Allah ya ce akwai wata halittar tsakanin baki da baki. Ni ba haushi yake ce ne. To ashe dai akwai kuma. Gashi a cikin hadisi mun gani ko? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa tayyib wal khabith, da mai saukin hali da mai kausan hali. Ai kaga wata ƙasa in ka kama ta ba dan ba manne maka take a ciki ba, wata kuma in ka kama ta yadda tafi ga tana. To duka da wannan Ubangiji ta'ala yayi wannan halittu. Jama'a mun gane ko? To sai muka gane a wannan hadisi wa laqad khalaqna as-samawati, hakika Ubangiji ta'ala ya halicci sammai. Ashe samman nan ba su ba ne farkon halitta, a'a, Allah ya fara halittan ƙasa ne farkon halitta. Haka a cikin Qur'ani Ubangiji ta'ala ya tabbatar mana da hakan, halittan daga ƙasan ta fara sai aka je sama. Qul a innakum latakfuruna billazi khalaqa al-ardha fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin. Ubangiji ta'ala ce kwa kafirce ma wanda ya samar da halittar ƙasa a kwanaki 2. Kun ga kwana shidan nan ne muke so mu fitar ko? To ƙasa an halicce ta ne a kwana 2 da abin da ke burbushinta. Waje ala fiha rawasiya, sai ya sanya arrawasi su ne duwar. Mun gane fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an. Su waɗannan duwar da sauransu da aka sa, in ka hada da halittarta turbayan da duwar da sauransu, Allah ya ce fi arba'ati ayyamin, to an yi su a kwanaki 4. Kun ga mun ce khalaqa at-turbata yawm as-sabt wa khalaqa al-jibala yawm al-uhud wa khalaqa al-ashjara yawm mene yawm ithnain wa khalaqa mene ba riƙa hadisin ba al-makruha aw ash-sharru yawm ath-thulatha wa khalaqa an-nura yawm mene. To ai Idan aka ce Asabar, Lahadi, Litini, Talata, kwana nawa? Ba kwana huɗu ba? To ai in kuka kalli hadisi, turbaya ranar Asabar, duwatsu ranar Lahadi, bishiyoyi da sauran tsirrai ranar Litini, sharori da makaruhai ranar Talata. Kwana huɗu bai cika ba? Duk waɗannan abubuwan da muka ambata a ƙasa suke ko a sama? Yawwa, sai ya ce wa khalaqan Nura yawmal arbi'a, sai Allah ya halicci haske. Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani a sharhin hadisin, al-Imam an-Nawawi wannan sharhin hadisin na Muslim, sai ya ce an-nura uridu bihi, ya ce ash-shamsa wal qamara, ana nufin rana da wata. Su a ina suke? To kun ga yanzu an gama halittar ƙasa a kwana huɗu, shine kul a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an. Ba an gama ƙasa ba? To ayan gaba ya ce thumma stawa ila samai. Kun ga an gama ƙasa, sannan thumma stawa. Tunda al-istiwa'i ya zo da harafin ila ne ya mai ta'addi a nahu, ya zama ƙasa da kenan. Jama'a mun gane? To shine sun mastawa ila sama'i, sai Ubangiji ta'ala ya tinkari halittar samai kenan. Istiwa'i ila a nan shine qasada ila khalqis samawati wal ila khalqis samawati. Kila mun gane. Kun ga nan an gama fi arba'ati ayyam sawa'an lisa'ilin thumma stawa ila samai wa hiya dukhan. He Allah ya fuskanci halittar sammai, da suna dunkule a wuri ɗaya amma kamar hayaki. Faqala laha, sai Allah ya ce masaman da ƙasan, i'tiya taw'an aw karhan, zamo yadda nake so, ko kina so ko baki so. Sai ta ce qalata ataina ta'iina, Allah mun bi mun yi yadda kake so. To kun ga wannan shine halittu da Ubangiji subhanahu wata'ala yayi a waɗannan kwanaki guda shida, ya ce khalaqana samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyam. Har ila yau malaman tafsiri suna cewa ayoyin da suka zo da ɗaiɗaikun waɗannan halittu aka ambace su fi sittati ayyamin, su bakwai ne a daidai ranakun mako. To amma ai Allah ya ce ya yi halittar ne a ranaku guda shida, kaga akwai sauran ɗaya kenan ba ranakun mako ba. Sai suka ce to a jerin ayoyin akwai guda ɗaya wadda a cikin ta ambatan al'arshi bai zo ba. To sai ya kasance ita in ka cire ta, sauran guda shida sun yi daidai da waɗancan kwanaki shida kenan. Ita wannan ɗayan da bata zo da ambatan al'arshi ba, a je ta gefe, ita ce kwana ɗayan da ya rage hadisin ya bayani su mastawa alal arshi. Ila mu gane, sai kirgan ya fita kenan daidai. Ranakun guda bakwai ne na mako, amma ranakun halittar guda shida ne. Wacce ce ta farko? Ga ta yau Asabar. Wacce ce ta ƙarshe? Yawmul Juma'a. Wacce ce ta rage? Ranar Asabar ɗin da ke gabanta. To sun mastawa alal arshi, sai aka rugurguje aƙidan masu istiraha yawmus sabt kenan, wanda sun zo da da'awan a gaban manzon Allah. To ya ayoyin suke waɗanda suke magana akan wannan istiwa'i da wannan halittar? Sai suka ce ta farko a cikin Suratul A'raf: inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-'arsh, yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hasisan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amri, ala lahu al-khalqu wal-amru, tabarakallahu rabbul alamin. Wannan ita ce ta farko, wanda kun ga abin da take ɗauke da shi, duka waɗannan abubuwan da wannan ayar take ɗauke da shi, amma ba ta zo da sun mastawa alal arshi. Jama'a mun gani? Ta biyun ta ba cikin Suratu Yunus: inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh. Sai ce mene? Yudabbiru al-amra. Daga can Allah yake juya komai. Yace ma min shafi'in illa min ba'di idni, afala tadhakkaru, dhalikum Allahu rabbukum fa'budu. Ubangiji subhanahu wata'ala duka ya kirgo waɗannan halittu, shi ma akwai sun mastawa alal arshi yanda babu ala. Sai cikin Suratu Hud: Wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin wa kana 'arshuhu 'ala al-ma'i liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wannan da ta zo cikin suratu Hud, ku lura da siyakin zancen, wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin wa kana 'arshuhu. Wadancan sun ce sun mastawa ala nan, ya ce wa kana arshuhu ala al-ma'i. Al'arshi ne aka faɗi mana bagiren da yake. In ga turan magana ta zo, za mu magana akan haka. Ubangiji subhanahu wata'ala ne yayi wannan halittar a tsakankanin kwanaki 6. A duk lokacin al'arshin shin yana kan ruwa ne subhanahu wata'ala. Wanda manzon Allah da ya Isra'i da Mi'raj ya ce wannan kogin na Bahar Maliyan nan ya haɗu ne da wancan ruwan da al'arshin Allah yake a kai. Manzon Allah ya ce ya ga haka. Za mu zo za mu magana akan hadisi. Akwai ayoyi a gaba a cikin suratul Najm. Allah ya samu dace. Aya ta gaba, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi magana ne a cikin suratul Furqan, ya ce allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-arshi ar-rahman fas'al bihi khabira. Ubangiji subhanahu wata'ala shine ar-rahman wanda ya wancan halitta gaba ɗayansu a cikin kwanaki 6. Haka Allah ya ta maimaita. Aya ta gaba, Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin ma lakum min dunillahi min wali wala shafi afala tatadhakkarun. Sai wannan cikin suratul ainihin Qaf, sai kuma aya ta ƙarshe da cikin suratul Hadid ya ce mene? Huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-'arsh ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Wannan ayoyin gaba ɗaya kun kalle su za ku kowanne ta zo da ambatan al'arshi in banda wannan da take gaban mu ta cikin suratul Qaf. Suka ce to waɗancan suke wakiltar kwanaki 6 da Allah ya halitta. Wannan ƙwaya ɗayan ita ce take magana a wannan rana ɗaya da ya rage, shine Allah ya istiwa'i akan al'arshi. To shine Ibn Ashur al-Ifriqi yake cewa waɗannan Yahudu da suka zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan musu, suka tambaye shi ya Allah ya halitta, sai ya faɗi wannan hadisi da muka kawo daga Abu Hurairah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ranar ƙarshe da aka halicci Adamu a ainihin lokacin ƙarshe da kaza da kaza, sai shi kenan sai suka kalle sai suka kyalkyace da dariya. Sai manzon Allah ya gane abin da suke nufi cewa Allah hutawa yi, iyyamu billahi amma yaqulu zalimin lahu uluwan kabira. Jingina mu Ubangiji ta'ala wannan maganan ai kafirci. Sai manzon Allah ran shi ya ɓaci, sai Allah ya saukar da wannan gaban ta ƙarshe wa ma masana min lugubi. Masu ruwayan hadisin suka ce tsakanin walaqad khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyam nan ta tsaya wakafi ne. Sai da suka yi wancan yanayin sannan ne Allah ya saukar da wa ma masana min lugubi ko ban kuɗi ba. To da haka ne za mu ga malaman musulunci suna rubutu akan abin da ya shafi hutun ƙarshen mako. Kun san asalin shi ba namu ba ne, wani abu ne aka ƙaƙaba mana wanda baya da za mu shi. To shine sun yi rubutu mai yawa a fagen musulunci, ɗan tsokacin da za mu yi kaɗan, suka ce ya kamata musulmi duk wani abin da ya ba muhimmanci to kai ware wata rana ya ce wannan ranar ba zai abun ba ko wannan ranar ne zai abun. Tunda manzon Allah ya kashe da akan fifita juma'a ga sauran ranaku da wasu ibadu, to lallai ya kamata kai ma ka kiyaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku fifita ranar juma'a da tsayuwar dare ko da azumi a cikinta. Annabi ya ce kar ku yi, sane da cewa kuma ita ce ranar da ta fi kowace rana daraja. Domin manzon sallam ya ce khairu yawmin tuli'at fihi shamsu, mafi alkhairin yinin da rana take hudowa a cikin shi, ya annabi ya ce yawmul jumu'a, ranar juma'a ne. Ya ce fihi khuliqa Adam, a ran nan ne fa aka halicci Adam, wa fihi udkhila aljanna, a ranar aka kai shi aljanna ya tare da Allah ya ce uskun anta wa zawjuka aljanna, a ranar ya tare. Ya ce wa fihi ukhriju minha, a ran nan ne ya fito daga aljannan da Allah ya ce kul bitu minha jami'a, aka koro su aka ce su fito bayan cin wancan bishin, a ran nan aka yi haka.
Alaihi wasallam ya ce wa fihi mene yuhsharun nasu ajma'in. A ran nan ne za a tada mutane gaba ɗaya. Yinin yana da falala kamar yadda ya bambanta da sauran yinne, amma annabi ya ce la takhussu yawmul jumu'ati bi qiyamin wala sawm. Kar ku keɓance ta, ku fifita ta da tsayuwa ko da yin azumi. Annabi ya ce kan in gane ko? To in ya ce kar ai haka, me yasa za a ware wata rana a bata muhimmanci sabanin juma'a? To shine daga cikin malaman Rabi'atul Lajnatul Islami sun yi fatawa akan sanya wasu abubuwa na musamman wanda suka shafe musulmi, kamar bukukuwa, kamar wasu tarurruka. Ya suka ce ya kamata mu guji kamanceceniya da su, domin su suna rizabin ɗin waɗannan ranaku ne don su waɗannan abubuwan. To mu ba mu canza kan mi koyi da su. Ya kamata mu riƙa sa ɗaure-ɗauren aurenmu ranar Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, sai mu kisa shi a can, domin sa shi a can kamanceceniya ne da su. Shi ɗauran aure galibi wanda suka fi sa shi a ranar suka ce ranar ne waɗanda suke da lalurar aiki za su fi halarta. Lallai abu ne mai kyau a halarci ɗaura aure, amma ɗaura aure yadda yake da asali a cikin musulunci ba wai ana neman yawan taruwa ba ne. Inda aka fi neman yawan tara ɗan adam da jama'a shine a jana'iza. Amma a ɗaura aure la nikahu illa bi waliyin wa shahidai adilin, shikenan. Manzo Allah sallallahu alaihi ce ba a aure sai da wali wanda zai aurar da yake kenan, wa shahidai adilin, da kuma shaidu guda biyu, shikenan ba. Idan da za a samu shaidu guda biyu, ga maɗaurin aure wanda zai ba da yake kenan, ga wanda za a ɗaura ma auren ko wakilin shi, jama'a wannan yayi sai a ɗaura kawai shi kenan. Kuma komai matsayinta, komai girmanta yayi haka. Kuma me yasa za mu keɓance ɗaura auren dole ne sai an yi shi da rana? Wai ɗaura aure da rana da ɗaura aure da daddare akwai wata falala ne mabambanta juna? Idan aka ce an gama sallar asuba ya yi ya ce to akwai ɗaura aure yanzu, ko an gama sallar magriba ko isha, jama'a ka ɗaura bai ɗauru ba? Ba mu sauƙaƙa mu kanmu ba, an sauƙaƙa. Idan aka gama sallar kaza akwai ɗaura aure ya, amma sai muka riƙe ƙwaya ɗaya muka yi mai riko kamar riƙon addini, ba daidai ba ne. Ba wani dalili akan haka. Gudun da ake kar mu ce ‘yan baya su ga eh wannan ka'ida ce ta addini, kila aka saba ma za a iya faɗa. To kaga gurin kuma an shigar da wani abu kenan. A'a, a saki ɗaura aure a ɗaura shi kowane lokaci, wannan shine halas. Abubuwan da za mu riƙa yi mu riƙa sa su a lokuta mabambanta kan mu riƙa kamanceceniya da su. Da haka idan Ubangiji ta'ala ya ga da gaske muke, sai ka ga ya kawo mana canji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli masallacin Baitul Maqdis shekara 1 da wata 6, nan ne alƙiblar da yake kallo ke sallah. Bai ambata a baki ba, amma yana so a zuci Allah ya juye da shi ya kalli ina? Ka'aba. Ubangiji ta'ala ce qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan. Mu ba mu so Allah ya juyar da akalan gudanar da aikin gwamnati da kaza da kaza ya zama musulunci ne. To amma in ba mu sa abun a zuci ba, ko mun fara wani aikin ba za mu samu ba. Kamar yadda ba za su so yake a juyar da shi, amma sai ya sa a cikin zuciyar shi. Sai Ubangiji ta'ala ce to mun ga haka, za mu juyar da kai qiblatan tardaha. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Abin da na faɗa wanda ya zama daidai Allah ya ba mu lada, inda ne kuskure ko tuntuɓa harshe Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Muna roƙon Allah wanda yake yantawa a cikin wannan watan Allah ya samu shiga ciki, wanda yake raba gafara Allah ya sa muna daga cikin wanda za ka gafarta mawa. Arzuka da Ubangiji ta'ala ke ainihin rabawa a wannan watan Allah ka sa muna da kaso a ciki mai yawa. Allah muna roƙonka ka ƙara ma rayuwarmu amfani, ka ƙara mana imani na ƙwarai, ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu da ƴan uwanmu da shugabanninmu wanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah muna roƙonka ka yafe musu, inda suke kuskure ka shafe cikin littafin aikinsu, daidan su Allah ka karɓa ka ninka musu. Muna roƙon Ubangiji ta'ala dukkanin cikanmu nan gurin kowa yana da wurin neman shi, Allah ya yi ma kowa buɗin alkhairi. Muna roƙon Ubangiji ta'ala duk wanda yake da wata buƙata na alkhairi Ubangiji ta'ala ya biya mishi albarkan wannan wata. Muna roƙon shi subhanahu wata'ala duk mai fama da wata damuwa Allah ka yaye mishi. Ƴan uwanmu da suke hannun azzalimai kidnapper Allah ka kubuto mana da su, Allah ka ba su kariya. Abinda aka rasa na dukiya.
Wajen fansa, Ubangiji ta'ala ka mai da alkhairi. In an kai ga rasa wasu rayuka, Ubangiji ta'ala ka anse su a matsayin shahidai a wurinka. Muna roƙon Ubangiji subhanahu ta'ala ka zauna da mu lafiya a wannan ƙasa, wannan jiha da wannan ƙaramar hukuma da wannan yanki namu. Inda abin ya kamari wannan halin rashin tsaro, Ubangiji ta'ala ka kai musu sauƙi. Inda abin yana da sauƙi, Allah ka ƙara sauƙa mana kamar nan. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala, malamanmu da suke ta hidima akan wannan addini, Ubangiji ta'ala ka saka musu da alkhairi. Allah ka tsare musu gabansu, ka tsare musu bayansu. Shugabanninmu da suke nuna shi kishinsu a wannan addini naka, Allah ka nuna kishinka a kansu. Allah ka ba su kariya duk inda suke, ka ɗaukaka darajar su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا، وإذا أردت فتنة قوم فتوفنا غير مفتونين. نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم إنا نتبرأ من حولنا وقوتنا ونلتجئ إلى حولك وقوتك. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا. يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعال لما تريد. نسألك بعزك الذي لا يضام، وبملكك الذي لا يضام، وبنورك الذي ملأ أركان عرشك، أن تكفينا ما أهمنا من أمر الدنيا والآخرة. اللهم رحمتك نرجو، ولا تكلنا إلى نفوسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
أما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم، أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق، وما الله يريد ظلما للعالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. Amma ba'du, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan marice, maricen 1 ga watan 9, watan Ramadan kenan, wata mai albarka, watan da a jerin watanni ba wani wata da ya alkhairinsa. Wannan ita ce shaidawanmu ta 1 ga watan. Fata na yadda muka shaidi wannan 1 ga wata, Ubangiji ta'ala ya sa mu ga ƙarshen shi haka, ya ƙara mana imani a ciki, ya ba mu ikon aikata ayyukan da yake so kuma ya yarda da su. Muna roƙon shi har wala yau subhanahu wa ta'ala, shugabanninmu Da suke sharrafa wannan majalisi, Ubangiji ta'ala ya ɗaukaka matsayinsu a wurin shi. Sauran al'umma da 'yan uwa ɗalibai, muna fata Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mana tagomashi irin tagomashin da yake ma masu sauraron Alƙur'ani. Wannan 1 ga watan, babu shakka dole ne daga yanzu ne kowane ɗayanmu zai fara lissafa abin da yake so ya aiwatar a wannan wata. Bayan ka gama lissafi sigar da za ka sha a cikin kununka ko koko, da shinkafar da za ka ci taliya ko indomi da sauransu, to ya kamata ka ƙididdige ayyuka kyawawa da kake so kuma ka yi a cikin wata. Domin tsarin gudanar da rayuwa ba ci ba ne kawai da sha da tufafi, ta shafi har da janibin addini, riga mai tante. Ubangiji ta'ala haka ya tabbatar mana a cikin littafinsa, ya ce mana: "Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja." Komai Ubangiji ta'ala ya kawo dokar da za a yi shi, sannan kuma ya tsara gudanar da shi a bisa yadda yake so. Kaga a gabanmu akwai abin da ake ce mata tarawih ko qiyamul layl. Dole ne ka tsara ma kanka a yanayin yadda za ka riski takbiratul ihrami na liman. Jama'a muna fahimta? Ka tsara ma kanka za ka riski kabbaran haraman liman. Wannan ba ƙaramar garaɓasa ba ne, ba ƙaramar dacewa ba ne. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wata ruwayan hadisi ya faɗi cewa wanda ya riski kabbaran haramar sallan farilla ta kwana 8, sallah 40 kenan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kutiba lahu bara'atani, za a rubuta mai ba shi ba abubuwa guda biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na farko bara'atun minan nifaq, ba ka ba munafunci, ballantana ka kunyata a gidan duniya. Na biyun ya ce bara'atun minan nar, za a rubuta ma ba ka ba wuta ranar tashin alƙiyama. Dama me ake nema jama'a? Duk wannan tsugunne tashi, duk wannan abubuwan da ake yi, ba ana ba ne don a guje ma wutar? Za a tabbatar maka da haka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kun ga a wannan yanayin, riƙa makanka tsari, duk yadda za a kai a komo za ka riski takbiratul ihram. Wannan shine karan farko. Mai azumi ana so ya kiyaye wasu abubuwa irin su arrafasu, irin su allahu, duka ka kiyaye su. Me arrafasu? Ɗaiɗaikun ayyukan da za su jawo maka sha'awa har azumin ka ya tafi, ka guje su. Leƙe-leƙe ne ta wayar hannu da dai sauran wasu maganganu, kai makanka hirzi, kai makanka katangan ƙarfe. Sannan mene? Sannan abin da ya shafi laghawu, yasassun maganganu, wanda maganan idan aka auna ta a ma'auni irin na shari'ar musulunci, za a iya ce ma wanda ya yi ta kash, za a iya ce maka dan me, to kar ka yi ta. Ballantana abin da zai tsallaka ya tafi wajen ƙaunar zuri, maganar shaci faɗi, zancen ƙarya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yada' qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatan min an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Duk wanda ya ki kyala zancen zur ko ya ki kyala aiki da shi, a zo a kawo maka maganan kanzan kurege, maganan ƙarya, ka hau kai ɗurkoko a kanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce falaysa lillahi haja, Allah bai da buƙatar min an yada ta'amuhu wa sharabuhu. Dan ka dakatar da cin abinci, dan ka dakatar da abin sha, Ubangiji ta'ala bai da buƙata. Me ake nufi a dunkule hadisi? Allah bai da bukatan wannan azumi na shi. To yanzu dan uwa, ka sha azumi, ka yi azumi, ka sha wannan zafin rana, ana cikin irin wannan wahala, ya kasance Ubangiji ta'ala ya ce aikin bai so, wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Kaga mutum bai ci riban wannan aiki ba kenan. Saboda haka ina jawo hankali na da ku akan cewa lallai mu kiyaye haka. Abu na ƙarshe da zan magana akan wannan shine a yawaita karatun Alƙur'ani a wannan watan.
An kira watan da shahrul Qur'an, wata irin watan Alqur'ani wanda a ciki ne aka saukar da shi tun daga Lauhul Mahfuz zuwa sama'ud duniya. Sannan ya fara sauka ma manzon Allah ne a irin wannan watan kuma a daren Lailatul Qadr. Yawaita karatun Alqur'ani zaka yawaita ma kanka hanyoyin alkhairi, kamar yadda ya tabbata faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala da ya ce waɗancan sun fita balaguro nema a ban ƙasa, waɗancan sun fita jihadi, sai ce to duka biyun faqra'u ma tayassara min alquran. Duka da kai da zaka je kasuwa ka bugo ka dawo, da wanda zai je yana faman tsaro a tara can a tara can aka dawo, to a haɗu ne akan mene? Alqur'ani. Jama'a kila mun fahimta. Idan aka haɗa Alqur'ani to Allah ya bunƙasa hanyar kasuwanci. In aka riki Qur'ani a karanta shi, Ubangiji ta'ala sai ya samar da tsaro, domin an tsara tsarin mai tsaro shine Allah, to zai ba mu tsaro. Jama'a fahimta? To wannan yana daga cikin haskakawa daga abin da muka shiga cikin wannan watan. Duk wani abu da kake gani ka roƙi Ubangiji ta'ala, saboda addu'ar mai azumi mustajabatun. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce du'a'i guda biyu la yuraddu, ba a dawo da su. Manzon sallallahu ya ce da'watu sa'im, addu'ar wane? Addu'ar mai azumi. Mun gane ko? Da kuma da'watul musafir a wata ruwa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Jiya a muqaddiman da muka yi mun yi karatu ne a aya ta 36 a wannan sura mai albarka, suratul Qaf, wanda wannan sura tana da aya 45. Mun yi karatu a wannan ayan, amma za mu maimaita don faɗin wasu fa'idoji sannan sai mu dora. A karamar Allah, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص.
Al-Imam Ibn al-Qayyim, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi, a cikin littafin shi Miftah Daris Sa'ada ya ce wannan ayan ta sauka ne dan ta lallashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta nuna mishi cewa ba za a halakar da al'umman shi ba yadda aka halakar da al'ummomin da suka gabata. Shi yasa Ubangiji ta'ala yake mai ishara da wa kam ahlakna qablahum, da yawa yawa fa mun halakar kafin waɗannan mutanen naka Quraishi, min qarnin, na wasu karnoni, hum ashaddu minhum batasha, wanda suna da tsananin ƙarfi ko kama abu ba tausayi. Fanaqabu bil bilad, wanda sun tsaga hanyoyi a cikin garuruwa. Wannan albiladu, wannan alil mu'arifa ta zo ne domin ce maganan al-istighraq, watan al-ce istighraqiyya, tana nufin garuruwa ba gari ɗaya ba. Amma idan mun kalla sai muga kamar wasu ko wani gari ne sananne. A'a, garuruwa wanda za a ce sun samu nau'in ci gaba ta hanyar yadda za su iya tsatsaga hanyoyi a ciki, kamar Imamu Makhul da Abul Aliya da Imam Hassan ibn Abul Hasan al-Basri yake cewa naqabu bil biladi ay kharaqu turuqa fil jibal, sun tsatsaga hanyoyi a cikin duwar wasu saboda ci gaban su kenan. Ubangiji ta'ala ce amma duk da haka hal min mahis, sun samu mafaka, akwai inda suka laɓe, da yadda suka samu irin wannan technology din ba su samu wannan malaban ba. To wannan ke nuna an halakar da waɗancan, waɗannan ba za a halakar da su ba, kamar yadda al-Imam Ibn al-Qayyim ya ce. Menene garkuwar da ta sa ba za a halakar da mu ba? Shine na farko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu ba istighfarin da za mu riƙa yawaita yi. Wa ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Wannan su ne garkuwa guda biyu wanda Allah ya tabbatar ma Annabi Muhammadu ba zai halakar da al'umma ba. To sai ya ce wannan ayar lallashi ake nuna mai, ake al'ummanka tana nan ba za a halakar da ita ba, duk da koda sun yi abin da irin waɗancan suka yi ba gagarin waɗannan ɗin suka yi ba, albarkar ka ya samu ka ɗaga musu ba. Ka gani matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Saboda manzon Allah Yadda Allah ya aiko shi ya zama rahmatan lil alamin, da Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Menene alam? Alam shine kulli ma wallahi subhanahu wa ta'ala. Duk abin da ba Allah ba shine alam. To kuma wannan rahamar da aka aiko annabi jin kan kenan, wallahi ita ta shafi dukkan komai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba dan adam ba ne kadai ya shafi wannan ƙauna da jin kan shi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Manzon Allah kenan jama'a, yana da tausayi, yana da jin kai. A cikin hadisi da ake ruwaitowa, al-Imam Muslim ya ruwaito hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana kewayawa garin Madina, sai ga wani raƙumi ya rugo a guje, ya zo yana zuwa herin suna gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya kururuwa, ya girgiza kai. Manzon Allah ya ce, mali sahib, mali hadal jabal, wannan raƙumin nawa ne? Wannan raƙumin wake mallakan shi? Aka ce fatan min al-ansar, wani saurayi ne cikin mutan garin Madina. Annabi ya ce ku zo mun da shi. Aka je aka zo da shi ya zauna. Manzon Allah ya tambaye shi, ya kuka yi da raƙumin ka lokacin da ka siyo shi? Ya ce kamar ya Rasulullah? Ya ce ya kawo ƙaran ka wurina sallallahu alaihi wasallam. Nabiyun ne bi gairi wahayi la yatasarrafu. Manzon Allah kenan jama'a. Ya ce ya kawo ƙaran ka, ka fara shawaran sai da shi, amma lokacin da ka siyo shi kun tattauna da mai ɗakin ka cewa raƙumin nan in ya kai adadin shekara kaza yana maka aiki, to za ka ‘yanta shi ne, ba za ka sai shi. Ya ce ashhadu annaka rasulullahi, lallai na shaida kai manzon Allah ne. Lokacin da na faɗi wannan maganar daga ni sai ita sai shi a wurin, babu kowa. Ce amma gashi kuma an faɗi maganar kamar yadda muka faɗe ta. To manzon Allah kenan jama'a, ya zama jin kai ga talikai, talikan hada dabbobi a cikinsu, su ma sun tabbatar da Allah ya aiko Annabi Muhammadu a doron duniya. Jama'a muna fahimta? Ka duba lokacin da Aqra dan Habis, lokacin da kafin ya musulunta, wani kyarkeci ne ya kama tunke shi guda ɗaya ruga da ita, ya ruga karce ya bi wannan kyarkecin ya kama shi ya kwato tunkiyarsa. Ka san bafullatani da dabba. Da ya kwaci sai kyarkecin ya buɗe baki ce kana nan dauji kana ɓata hankalinka, ga can cikin gari an aiko Annabi Muhammad, mutane suna neman hanyar da za su je su shiga aljanna, kai kana nan cikin dauji. Ya ce kyarkeci da magana, kyarkeci da magana. Ya ce kai mamaki kake, ai kai ne abin mamaki a ce har Annabi Muhammadu Allah zai iya aiko shi wannan duniyar kai baka sani ba, ai kai ne abin mamaki. Aqra ya ce na kafa sanda na rugo garin Madina, na zo na tadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun kewaye shi. Na bashi wannan labari, yana gama bashi labarin Annabi ya ce da ni da Abubakar da Umar mun shaida wannan maganin gaskiya ce. Nan aka ya aishi kalmar shahada. Kun ga dabbobi sun san da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ma mun gani, amma sai ka ga shi dan adam ai yanzu yana da sauran shawara. In an ce ka bi Annabi Muhammadu za ka samu jin kai, za ka samu tausayi, za ka samu nan nan za a ainihin ji da kai. Mutane za su taru a kiyama su kai su komo, ina za su tike? Wajen babba dan babba farin jaka da Annabi Muhammadu ya ce ana laha, bayan sun kewaye sauran annabawa, bil mu'minina ra'ufur rahim. To shine Ubangiji ta'ala ke nuna masa ba za mu halakar da al'ummanka ba, wannan lallai shine Ubangiji ta'ala ke mai, amma mun halakar da wasu. Idan ka kwatanta sunaka da su waɗancan da suka wuce, waɗancan sun fi su ƙarfi, sun fi su ci gaba a rayuwa, sun fi su dogon rai, kafin su mutu sukan yi shekaru da dama. Amma hal min mahis, da waɗancan ba samu wurin guduwa ba, to waɗannan naka su ma za su samu wurin guduwa ne. To ko su imani da kai ko ba su ba, ƙyale ni da su, inji Ubangiji ta'ala. Sai Allah ce inna fi zalik.
إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد.
Inna fi dhalik, Lallai a cikin abin da aka ambata na waɗannan ayoyin, malam ya ce al-mazkur la dhikra, lallai akwai tunatarwa ko wa'azi, la'izatun, akwai wa'azi, akwai gargaɗi, lallai an nunan da abin da ɗan adam zai iya amfana da shi, amma ba kowa ba cikin 'yan adam ɗin, liman kana lahu qalbun, ga wanda ya kasance yana da zuciya. Ana faɗin qalbu ana nufin kinayatu ne anil aqal, watan tana wakiltan hankali ne. Domin ɗaya daga cikin malaman tafsiri, Ibn Ashur Ifriqi, wanda ya rubuta at-Tahrir wa Tanwir, yake cewa ana cewa fulanun la qalba lahu bi ma'ana la aqala lahu. Ya ce ma bai da zuciya, to ana nufin bai da hankali. To amma mu a Hausa an cewa na bai da zuciya, ana nufin bai da tunani kafin ya aikata, ko ba haka ba? Bai tsaya ya shirya wasu abubuwa haka ba. To haka shi lafazin alqalbu a cikin Alqur'ani, kamar yadda al-Imam Ibn al-Jawzi ke faɗi, ya ce ya zo ne da ma'ana guda uku. Ma'anan farko shine alqalbul haqiqi, zuciya ɗaya wanda aka sani, watan bid'atun min jasadul haywanat, wata gaba wadda take jikin dabbobi, ɗan adam yana da ita, sauran dabbobi ma suna da shi. Mun gane? Akan faɗa ka akan ana nufin zuciya ne. Wancan mata na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace su ce in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma, na ana nufin zuciyan wanda suke a cikin kirazansu. Wani lokacin ana faɗin zuciya amma ana nufin at-tadabbur, tunani wanda yake ya saba wa juna. Domin Ubangiji ta ala ce tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, nan wa qulubuhum wa tafkiruhum wa tadabburuhum shatta kenan Allah yake. Kila mun gane. Sannan kuma ana nufin qalbu, ana ainihin faɗin qalbu ana nufin al-aqal, wato shine hankali. To shine Allah ce inna fi dalika, daga cikin abin da ake karantawa na Alƙur'ani kenan, ne Allah ya ce la dhikra, lallai akwai tunatarwa. Duk lokacin da kaga an karanta ma ɗan adam Qur'ani bai tuna abin da ake so a faɗi mai ba, bai tuntuntuni ba, tunda kitabun ne anzalnahu mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. To shi bai zama ulul albab yake, bai zama ma'abuci hankali ba, inda za a karanta mutum Qur'ani ya kasa fa'idantuwa da wani abu. Jama'a mun gani, dole ne a karatun Alƙur'ani ka ji shu'urin shi a cikin jikinka, ka ji yanayin yadda yake tsirga jikinka. Idza tuliyat ayatu zadatuhum imanan, masu imani da hankali in an karanta musu ayin imani, Allah ce zadatuhum imanan, sai su ƙara ɗora imani akan imaninsu. Mun gane ku? Wani wurin ya ce wajilat qulubuhum, zukatan girgiza suke yi in an ambaci inda ya kamata a girgizu. Bai kamata a ce an karanta Qur'ani ba a tashi ke ba abin da ya canza daga cikin ɗabi'unka, babu wani abin da ka ƙaru da shi na kyawawan su. Lallai bai tasiri ba akan kake. Shi ne Ubangiji ta ala ce inna fi zalika, lallai a cikin wannan la dhikra, akwai tunatarwa, amma liman kana lahu qalbun, ga wanda ya kasance yana da hankali, au alqasama, ko wanda ya halarto da jin shi, wa huwa shahidun, a lokacin saurari. Wato lokacin da yake sauraron Alƙur'ani yana halarta da jin. Me ake nufi? Kunnuwansa suna sauraron abin da ake karantawa, zuciyar shi na bibiyan abin da ake karantawa. Ƙur'ani ana bibiyan shi ne da abubuwa guda biyu, ba abu guda ɗaya ba. Ka ji da kunne, zuciyarka ta tasirantu da wannan abin da ake karantawa ko da baka san ma'anin shi ba. Aka ce wani wanda ba musulmi ba yana maƙwabtaka da wani musulmi, musulmin kullum yana sa karatun Sudais. Aka ɗauki kwanaki masu tsawo yana sa wannan karatun, sautin yana shiga ɗakin wanda yake makwabcin shi wanda ba musulmin ba. Ana a haka sai ran nan musulman nan ya cire wannan ya saka waƙa wanda ba karatun Ƙur'ani ba. Sai wannan kiristan ɗin ya zo ya ce, wai ina music ɗin nan da kake ji ranakun da suka wuce? Ya ce yana nan mana. Ya ce samun shi. Ce a'a, na gama jin wancan, in ji musulmin kenan, yanzu wannan kuma nake so in ji. Ya ce shi wancan da kake ji ya fi daɗi, ka ara mun shi in je in ci gaba da shi.
Ya je ya ci gaba da jin karatun Qur'ani. Sai wannan musulmin ke tambayan shi, wai kai me haɗa ka da wannan? Ya ce in kana sauraron shi wannan, za ka ji tension ɗinka da tunaninka yana sauka ne ƙasa. Ita wannan waƙar tension ɗin ƙaruwa yake, ƙaruwa yake. Wanda ba musulmi yake faɗi musulmi haka, ya ce tension ɗin ƙaruwa yake. Ni ina roƙonka, waye rera wannan music ɗin? Sai ya ce wani ne a Saudiya yake ce za a iya ganin shi? Ce eh. Ya ce me yasa kake so ka gan shi? Ya ce ai kaga mu irin waɗannan fitattun mutane da suka yi waƙoƙi a duniya, mutum yakan nike gari ya je ya gansu. Ko ba haka ba ne? Ai wannan ba bakon abu ba ne. Ina yan Bob Marley, ya suke ji in suka ji shi'urin Bob Marley yana rerawa? Sai ka kamar suna rangaji, kamar za su suma. An kai su ƙarshe. Ina yan mabiya Michael Jackson Thriller, ya suke in suka ji waƙa shi, ya suke yi? Duka irin waɗannan mawaƙan. Yanzu kwanakin can da wancan ya mutu, Mahub ɗin nan, ya ga mabiyan shi. To sai ya ce mishi haka yake ji, shi ma yana so ya nuna soyayyen shi ga wannan mawaƙin nashi. Sai ce to wannan ba waƙa ba ce, littafin mu ne da aka saukan mana musulmi, kuma wanda suka rera shi a duniya suna da yawa, amma wannan sautin na imamin masallacin Harami ne, masallacin da shi ne farkon masallacin da aka fara ginawa a duniya. Ya ce ya ake a gan shi? Ci to he dai ka bi ta hanyar umara ko ta hanyar haji. Kai a haka a haka dai ana tattaunawa har ya gane cewa abin da dai ake nufi wannan shine kundin musulmi, shine kundin musulunci. Ya musulunta, ya tafi aikin haji, ya je suka gaisa da sai aka yi musu hotuna, aka kai shi wuraren tarihi ya gani, ya ƙara jaddada musuluncin shi. To kaga wannan menene? Tasirin Alkur'ani ne, jama'a. Dole shi littafin Allah da kake jin ana cewa, ya ce wai abubuwa suna sauka in aka karanta shi a cikin ƙirji. Ai wannan gaskiya ne. Wata dattijuwa ta kamu da cutar appendix. ‘Ya'yanta da jikoki suka ɗauke su kai ta za a yi mata wannan aiki. Aka ce to babu, ga abin da za a yi. Ita ce duk wanda ya bari aka yi min kaza ban yaye mai ba. Kun san rikicin tsufa yadda yake. Sai suka ce to yanzu ya za a yi? Sai ta dai a maida ta gida. Da aka dawo da ita gida, sai aka je aka yi fatawa, aka ce to ala gafarta malam, kaji kaji abin da ya faru. Aka yi wani malami fatawa, sai ya ce to a biya mata umara, ta tafi ta je ta yi umara, ta yi tsawafi. In ta gama, in san aka gama tsawafi ne a gangara a je a sha Zamzam ko sai a je. In ta je shan Zamzam, ta karanta Fatiha kafa bakwai, ta tofa a ciki ta sha. Shikenan aka yi wannan ɗin, ta dawo, aka koma wajen ganin likita, ya duba ya ce ba wannan tsakuwa a ciki. Sai ce to amma ya aka yi? Sai aka ce to kaji kaji abin da ya faru. Shi to shi ko wannan malamin ya kamata in gan shi. Ya je mu'arada da malamin, ya je interview da shi, me ya faru? Ya ce a cikin Alƙur'anin muka gani, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu me khashi'an mutasaddian. Allah ya ce da Alƙur'an nan zai sauka akan dutse ne, da ka gan shi ya raurawa, ya dargaze, ya narke, ko ba haka ba? Sannan Ubangiji ta'ala ya faɗa a Araf kisa Musa alaihi salatu wassalam, falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa. Yace to duka waɗannan ayoyi sun yi tadabbari, sun ya gane Alqur'ani zai dagargara dutse wallahi. To dutse ya dagargara duwatsu kamar irin dutsen da Annabi Isa Musa yake gani da Allah, manya-manyan duwatsu na duniya irin volcanic rock da sauransu. Sai nan wannan yan duwatsu a ce Qur'ani ba zai tasiri ba. Yace a nan na fahimci haka, sai kuma aka dace da haka a karanta Qur'ani ya dagargara irin wannan duwatsu. To kaga Alqur'ani kenan, fa inna kitaballahi awsaqa shafi'i, ko inji Imam Shafi'i ko ya ce wa aghna al-ghina wahiban mutafaddila wa khayru jalisin la yumallu hadithahu wa tardaqu yazdadu fi tajammula. Qur'ani kenan jama'a. Lalle wannan watan jama'a ne riko da Alqur'ani. Karanci fa magabata irin su Imamu Qatada ibn Di'ama as-Sadusi, aka ce kullun yayi sauka biyu in dai Ramadan ya kama, kullun kawai sai ya sauka biyu. Sai aka ce to wancan hadisin ba ya ce man qara wa aqalla min thalathati ayyam lam yafham. Yace to ai shi ya riga ya fahimce shi, ana nufin wanda yake da nufin ya fahimce shi ne ya je nema, in ya ci wannan zai saukan zuku ba zai fahimta ba. Amma wanda ya riga ya iya, Zai muraji'a ne shikenan. Shi yasa aka kawai suna nacewa tattara komai suke su aji, sai a dirfafi tilawan Alƙur'ani. Haka Malik ibn Anas al-Asbahi rahimahullah, idan Ramadan ya sauka, aje komai ake kawai sai a tasa Alƙur'ani, a yi ta kawai khatman shi, da an juyi a koma, da an juyi a koma. To kai ma abin da za ka yi kenan, ka fita da wani kaso gwaggwaba a cikin wannan Ramadan ne. Kafin a ce Ramadan ya fita, ku zama ku ne waɗanda za ku zama first class wanda Allah zai rubuta 'yan aljannan Firdaus. Allah ka sa mu ciki. Shine liman kana lahu qalbun ke ga wanda ya kasance yana da hankali na sauraron ambaton Allah, aw alqasam aw huwa shahidun, ko kuma ya halartar da jin shi alhali yana nan yana saurare ne, domin Alƙur'ani abun sauraro ne. Da mai karatun Alƙur'ani da mai sauraron Alƙur'ani duka ba su da bambanci a wajen lada. Balma malaman musulunci suka ce mai sauraron ya fi fa'idantuwa da fa'idan saurare da abin da ƙur'ani ke karantarwa sama da mai karantawa, saboda mai karatun ya shagalta da karatun wajen kiyaya ƙa'idoji da sauransu. To tunda hankalin shi ya rabu can, ba zai samu cikakkiyar natsuwan sauraron ba kenan. Yana kula da ƙa'idojin tajwidi, yana kula da kaɗa murya a da kenan da sauransu, amma kai kawai ka tsaya sauraren kake. To wannan zai fi samun cikakkiyar natsuwa, cikakken fahimtar Alƙur'ani sama da mai karatu. Jama'a, kila mun fahimta. Shi yasa aka ji shi babban mai gidan mu Annabi Muhammad yakan je wajen ɗaya daga cikin sahabban ya ce, "Na zo ne ka karanta mun Qur'ani." Haka aka yi da Abdullahi dan Mas'ud, ya ce, "Karanta mun Qur'ani." Ya ce, "Aqra'u alayka wa ilayka unzil, in karanta maka ba, zuwa gare ka aka saukar." Ya ce, "Inni uridu an asma'u min gairi, ai ina so ni ma in riƙa jin Qur'anin daga wajen wani na." Ya ce sai na fara karanta manzon Allah Al-Qur'ani. Jama'a, mun bayyana. To ya kasance kana da wata wasifa ta musamman, watan wani abu da ka lizimta ma kanka na karatun Qur'ani a yini, kar ya kasance yinin ya zo ya fita baka fita da wani kaso na wani abu na cikin Alƙur'ani. A idan kai haka, rayuwar tana da matsala ke nan. Al-Imam Ibn Qayyim ke cewa wai a ce musulmi yana amsa sunan musulunci ya kwana 30 bai sauke Qur'ani, wannan wani irin musulmi ne? To amma mun san akwai wasu wanda karatun bai kai nan ba, wani irin shi alamtara ya ɗaya, ko ba haka, wani ya kai sabbi, wani ya kai kaza. Abinda Allah ya hore maka. Sahabbai a cikinsu akwai wanda kasan da ya samu na Qur'ani, inna a a'tainaka al-kautsar, ita ce mafi ƙarancin sura a cikin Alƙur'ani da take da aya mafi karanci, duk da su uku ne, ko ba haka ba? Amma sauran an sun fita tsayi. Dan ka duba idza jaa nasrullahi wal fath, ba ta inna a'tainaka al-kautsar tsayi ba. Wacce ce ta uku? Na wal asr. Mun gane ko? To shine idan Allah ya sa kana da wani kaso, wani yanki, riƙe shi, ya ishe ka. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, aya ajizu ahadukum an yaqra'u fil layli thuluthul qur'an? Wai yanzu ɗayan ku zai gaza a dare, ba zai iya karanta ɗaya bisa ukun Qur'ani ba, 1 over 3, izu 20 kenan ko? Sai sahabbai wanda ya kalli wannan, wanda ya kalli wannan, an je wurin aiki, neman abinci, an dawo kaza, suka ce, "Kai manzon Allah, ayyuna yuqiqu zalik, wane ne zai iya haka?" Suka dan koka, ko ba haka ba? Sai manzon Allah sallallahu